Social values ɗinsu ya fi kusanci da Musulunci da na nan. So su abin da suke gani, Conservative, wato Republican Party da kuma Trump, ra'ayinsu ya fi kusa da wannan rajin kare hakkin, wato rajin, wato tsatsauran ra'ayin Christianity. Shi yasa sai suke goyon bayan Trump, shi suka zaɓa su a Amurka. To kuma yanzu ka san Trump yana cikin bala'i akan Jeffrey Epstein. Ban san ko kun san labarin Jeffrey Epstein ko masu sauraron mu sun sani, ba sai mun tsaya mun yi bayani ba, bana so tsawaita da yawa. Matsalar Jeffrey Epstein ta sako Trump gaba. Matsalar Venezuela ta sako Trump gaba. Matsalar tattalin arziki na Amurka da tashin hauhawar farashi ta sako Trump gaba a Amurka. Saboda haka neman abin da zai kau da hankalin wannan base ɗin nashi masu tsauran ra'ayin shi yake. Kuma kaga babu wata hanyar da zai daɗaɗa musu ya kau da hankalinsu kamar ya nuna musu akwai wasu Kiristoci suna cikin bala'i a Najeriya. Kuma gashi ni ne na tashi ina kare su. Ga kula tsabar ƙarya, yau sun ma fitar da sanarwa cewa wai harin da Trump ya kawo ne yasa aka yi Kirsimeti ba tare da an kai hari kan Kiristoci, wai duk Kirsimetin baya sai an kai hari kan Kiristoci. To shi kaga a daren nan da aka yi wannan harin, ya sa a tweet, mutanen shi suka gani suka yi ta sharing. Shi Trump harin ya gama masa aiki, ba ruwan shi da harin ya yi nasara, harin bai yi nasara ba, kwata-kwata ba ruwan shi. Abu na huɗu, barin tsaya akan na hudun nan, Nasiru, saboda ba na so in karaɗe. Gwamnatin Najeriya tana da babban laifi a cikin matsalar nan, kuma ya kamata su tashi su gyara matsalar su tun kan wankin hula ya kai mu dare. Don yanzu maganar da ake yi, da a baya na yi magana cewa wannan harin da 'yan Amurka suka kawo bai nasara ba, wasu na cewa ai suna da manyan makamai, wasu suna da wato hanyoyin tattara bayanan sirri fiye da gwamnatin Najeriya, duka waɗannan gaskiya ne. Amma yau shekarar Amurka 18 tana kai hari irin wannan na roka ƙasar Somaliya akan Al-Shabab, amma har yau Al-Shabab sun mafi Boko Haram ƙarfi. A cikin shekarar nan da muke magana, a wannan 2025, 'yan Amurka ta kai hari na bama-bamai guda 110 Somaliya. Guda 110, ba ƙwaya ɗaya aka kai Najeriya ba, guda 110 aka kai Somaliya a cikin shekarar nan. Amma har yau Al-Shabab sun fi Boko Haram ƙarfi, saboda me? Kawai bam suke jefawa na kan mai uwa da wabi, kuma irin bama-bamai ne da ba za a sa a Turai ba, ba za a jefa a Amurka ba, don ko bai kashe mutane ba, iya hayaƙi da wannan gubar da ke cikin bam ɗin yana illata mutane, yana illata dabbobi. To gwamnatin Najeriya lalle ta tashi ta tabbatar da ta yi mai yiwuwa Trump bai ci gaba da kawo hare-haren nan an mai da Najeriya irin Somaliya ba. Wannan aiki ne da lalle gwamnatin Najeriya ya kamata ta tashi ta yi. Kuma maganar da muka yi na cewa laifinta ne, Nasiru, kana gani a cikin makon nan fa wai gwamnatin tarayya ta fito tana cewa wai ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ka ji wani renin hankali ba.
Ƙarya ce zunzurutu.
Shekara 5 fa da Buhari, November 2021 fa Buhari, Abubakar Malami ya kai kotu, kotu ta ba da oda aka ayyana 'yan bindigan a matsayin 'yan ta'adda, yau shekara 5. Sannan 'yan Lakura waɗanda
Amma ba a sa hannu ba.
Na an sa hannu na su.
An sama, an yi gazette, an yi gazette din shi.
Abin da ba a yi ba.
An yi
To me yasa ba a aiwatar?
Ai su a fahimta su, gwamnatin Buhari ai ta ce ta aiwatar. Yanzu ai waɗannan gwamnatin fa wai su yaudare mu ne, su ɗauke mana hankali, wai sai ku da abin da Buhari ya yi sai ku zo ku ce mana kun yi. Sun ɗauka muna da cutar mantuwa, mun manta ma cewa an ayyana su a baya. Lakurawa kansu da suke cewa sabuwar ƙungiya ce, a watan Janairun shekarar nan, yau watan Disamba ma na shekarar da ta gabata, yau wata 12 kenan, kotu ta bada oda aka ayyana Lakurawa a matsayin 'yan ta'adda kuma aka yi gazeti. Amma dan renin hankali yanzu kuma gwamnati kaga ba sa yaƙin nan. Yau su ce suna sulhu, kaga gwamnatin kamar lallamin ma 'yan bindigan take, kamar lallamin 'yan ta'addan take. Wannan ya ba wa waɗanda suke ƙarya da wannan maganar kisan ƙare dangin dama su je suna ƙarerayin, tunda ana kai hare-haren ba a kaiwa ba.
Kwarai kuwa.
Kuma da gwamnati ta tashi ta magance mutanen nan, ta yaƙe su yadda ya dace. Nasiru, gwamnatin fa da take cewa an ayyana mutanen nan 'yan ta'adda a Januwari, 'yan Lakurawa, waɗancan shekaru 5 da suka wuce, ita ce kuma take tura mutane suna sulhu da su Bello Turji. To ta ina, wace irin gwamnati ce za ki ayyana mutane 'yan ta'adda kuma ki koma kina sulhu da su? 'Yan ƙauye suna zuwa suna miƙa musu wuya, suna biyan su kuɗaɗen haraji, ana cewa kuma an yi sulhu. Dama sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Gwamnatin Najeriya laifinta ne ya sa makaryatan nan suka tashi suka yi ƙarerayi, Trump kuma ya tafe ƙarerayin ya kama siyasa da shi, kuma ya tashi ya kawo harin nan. Wallahi in suka bar Trump za su je su ci gaba da kawo hare-hare yadda suke a Somalia. Harin roka 110 aka kai a Somalia a cikin shekaran nan da muke magana. Kuma yau 'yan Somalia rabin su ba sa ƙasar. Saboda me? An je gaba ɗaya an lalata ƙasar da Al-Shabab da hare-haren Amurkan sun lalata ƙasar gaba ɗaya, ƙasar ma ba za ta zaunu ba. To kaga lalle ne ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi ta tsaya ta tabbatar da cewa ba a yi irin wannan wato abin da aka yi a Somalia ba. Edita Naziru, na'am.
Ai abin kamar yadda ka faɗa, ai ni ka san tun farko da aka fara wannan batun na batun Trump kai ni da ma
Edita ya ga Nasiru ya dawo. Bari mu ɗauke shi kafin intanet ɗin shi ya yanke. Nasiru, dan yi magana da yar data taka da Jawahir ta baka.
A ya koma Starlink.
Ba matsala, ka gane kowa Allah yana jarraba sa, ba matsala kawai shi kenan. Abin ni ga ta magana ta ita wannan maganar bulama.
Allah ne ya jarrabe ka da rashin data Allah ne ya jarrabe ka da rashin data?
kenan. Kaman kai ne. A'a, ba wai rashin data ba ne, kawai dai a bazancen in ana cin ɓauri ba a tona cikinsa.
Na ɗauka Allah ne ya jarrabe ka da talaucin data, Nasiru.
Allah ya kiyaye, ba talauci. To alhamdulillah, kaga wannan matsaloli ne da muke fuskanta a Najeriya wanda kusan duka ƙirƙirarru ne. Duk waɗannan matsalolin tun daga matsalar da muke fama da ita ta Boko Haram da sauran ƙungiyoyi ƙirƙirarru ne da kuma sakaci na shugabanni ya sa suka ƙara girmama, suka kai wannan halin da suke ciki, har wata ƙasa ta tsallako ta shigo cikin ƙasarmu ta kawo mana hari, ta ce wai saboda ana yin wani abu ta zo ta kawo hari kuma ta yi ficewarta. Wannan ya ƙara nuna
Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ci gaba Nasiru, mun ji ka kana salati da sallallami. Ci gaba.
Wallahi data ce da to. Yawwa, kaga ya ƙara nuna cewa Najeriya gaskiya matsalolin da ta haifar da kanta da kanta gashi nan mun shuka abu mun zo muna girba, shugabannin mu sun shuka gashi nan an zo ana girba. Domin ƙasa kamar Najeriya a ce wai sai Amurka ta zo ta kawo hari, kuma harin nan yawanci ma da ana ganin ma kamar babu tilas aka yi wa Najeriya aka ce ta amince aka kawo wannan harin, komai zai iya faruwa. To babbar matsalar ita ce yawanci ba a ɗauki hanyar da za a kawo ƙarshen wannan matsalar ba. Zarge-zarge da yawa yanzu ko a bajet ɗin kasafin kuɗin bana ka duba nawa aka ware wa tsaro. Wannan abubuwan suna nuna cewa ana yin amfani da wannan yaƙin ne wajen sace kuɗin mutane. To wannan ka ajiye shi a gefe ɗaya, domin shi ma wata magana ce da take da matuƙar muhimmanci. Abu mafi muni da ya faru gare mu shine a ce ita Amurka da za ta kawo harin nan, farko 'yan ta'adda ake so a kai wa hari. Bayanin ta ISIS ta kawo hari. Me yasa Sokoto? Me yasa Sokoto? Me yasa ba inda ake zargin ga ISIS din can ba? Me yasa ba a ji wannan harin a dajin Sambisa ba? Idan ma har akwai ƙungiyoyin da ake cewa suna da alaka da ISIS, ai ba su da yawa, in ma akwai ba su da yawa a arewa maso yamma. Tunda arewa maso yamma ma za mu ga kan mu gaskiya abubuwan sun fara taɓarɓarewa, sun lalacewa, ana buƙatar intervention. To amma me yasa ba a fara da inda nan ne matsalar aka santa ba, sai aka mai da hankali wani gurin? Wannan yasa wasu mutanen suke zargin cewa a'a, ana targeting ɗin addinin musulunci ne. Me yasa an kai wa Sokoto Caliphate, wacce ita ce mazaunin cibiyar addinin musulunci a Najeriya? To wannan ma kaga mutane ne suke hasashe, sai kuma kaga hasashen ko ba gaskiya bane, amma sai kaga yayi kama da gaskiya. Wannan kaga shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Sannan idan ka duba ita kanta Amurka, wannan harin ya ƙara nuna cewa ita ma babbar kwabo ce, domin zaka ga harin But kamar yadda Bulama ya faɗa, kuma can baya ma ina ji kana faɗa.